Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sana Musafi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wadda kuke kallonta, wato Oppo A57. Wato wannan waya ce da take dan wahal da masu flashing kaɗan, amma kuma ƙaramar waya ce, amma kuma da yawan masu flashing suna tunanin cewa babba ce. Ta yadda za a ce za a kawo maka matsalar ta a matsayin ka na flashing cewa ta shiga security, to amma kuma sai ka rasa me za ka yi mata domin ka fitar da ita. Kun ga misali yanzu gashi da yawan masu flashing sun zata wannan wayar MTK ce, wannan MTK ce. To saboda haka wannan wayar Qualcomm ce, ba MTK ba ce. Muna ganin masu flashing da yawa suna so za su yi wannan wayar flashing, musamman ƙananan masu flashing, to amma ba su hanyoyin da su bi domin su mata aiki ba. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan koya maka yadda zaka cire wannan waya Oppo 8 wannan A57, wato security akan ta kenan. Saboda haka za mu yi aiki da Miracle Thunder Edition wajen wannan aiki. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu fara aiki namu kai tsaye insha Allah. Wani hanyoyi zaka ban zaka wannan aiki? Farko abin da aka fara a nan gurin shine sai ka fara zuwa ka buɗe Miracle Thunder Edition ɗinka, sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta, akalla ba ƙasar ba ta kamar sakan 30 zuwa minti 1 kafin ta buɗe maka. Saboda haka za mu jira ta buɗe kafin fara aikin namu insha Allah. Bayan Miracle Thunder Edition ta buɗe maka, zaka zo daga nan gefe zaka ga wani gurin da kai Qualcomm, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to za ka ga akwai gidaje a gurin. Wannan gurin za a ce da kai port ɗin nan, in kai scanning haka za ka ga a nan gurin sunan kwamfuta ka ne ya zo, kuma sunan dai wani abu daban. Wata kuma kwamfuta in ka taɓa za ka ga babu komai a gurin. To saboda haka yanzu dai alamu ya nuna cewa ita wannan wayar tamu bata hau ba. Don haka za mu je mu koya muku yadda ake ɗora wayar, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Bayan ka gama saita Miracle Thunder Edition ɗinka, kaga a can za ka ga mun yi scanning na port, to amma kuma za ka ga komai ba abin da ya zo gurin, sai kawai sunan kwamfuta ka ne ya zo gurin, ko kuma za ka ga a wata kwamfutar za ka ga babu komai a gurin. To abin da aka a nan gurin shine wajibi ne gare ka sai ka fara kashe kwamfutar kafin ka fara wannan aiki. Saboda haka bacin mun kashe ta, za ka zo ka danne button ɗinta na ƙaro ƙara na rage, ka danne saka a tare, sai ka danne saka a tare, sai ka ɗauki cable ɗinka sai ka saka haka a jikin wayar. Misali gashi mun saka a jiki. To yanzu za mu je jikin kwamfutar mu ga abin da zai faru, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah. To kun ji yanzu haka da muka ɗora za ka ji alamu na cewa wayar tamu ta hau. To abin da aka yi a nan gurin shine sai ka zo wanda aka ce da kai first ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, kaga yanzu ya ce da kai Qualcomm, gashi ya watsa maka sunansa kamar haka. To abin da aka yi a nan gurin shine za ka ga akwai gurin da aka ce da kai brand, sai ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka search ɗin Oppo. Misali kana taɓa, za ka ga da ka taɓa O za ka ga Oppo ta zo gurin, ka gani ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ka sako gurin da aka ce da kai model ɗin, kuna kallo an ce da kai model, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi a nan gurin za ka ga akwai su kala kala. To ita wayar tamu da mai aiki a gurin ita ce A57, sai mu taɓa ta kamar haka. Ba su ka taɓa kamar kaga yanzu gashi A57 ya zo nan gurin kenan. To abin da aka a nan gurin shine sai ka zo wanda aka ce da kai read slash wannan format ɗin, kuna kallon sa, suka taɓa kamar haka, kuna kallo ko? Suka zo suka sako ƙasa a hankali, suka zo wanda aka ce da kai factory reset ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga wani gurin an ce da kai safe mode ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi a nan gurin an ce da kai user, wannan user data slash wannan cache, kuna kallon sa, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga an ce da kai start button, to sai mu taɓa kamar start button. To yanzu haka gashi nan wayar tamu ta fara aiki, kuna kallo ko? Gashi zaka ta fara sharewa. To kun ga yanzu a yanzu haka ita wayar tamu ta riga ta gama yin formatting kenan, sai ka cire taka daga cikin kwamfutar taka. Saboda haka yanzu gashi mun cire wayar tamu. Bacin kai haka akwai sauran aiki a gaba. To za mu je jikin kwamfutar tamu ga abin da zai faru, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Kana gamawa, kaga da ka gama ita wayar za ta kawo kamar haka, ka gani ko? To abin da aka yi a nan gun kawai sai ka cire cable ɗin naka, sai ka tsaya ka jira ta. Za ta ɗan yi searching akalla ba ƙasar ba, za ta kamar minti 5 haka tana searching. To amma kasancewar mu yanzu muna yin video recording ne, muna aiki, za mu tare wannan searching don kai ɓata mana lokaci, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Yau bacin ta gama ita wayar taka za ta buɗe maka fuskar ta kamar haka. To a nan gun sai ka taɓa gun da aka ce da kai continue, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa ta ce da kai wannan regional wannan option kenan, wato ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To sai mu zo mu zaɓi, za ka zo ka zaɓi, ni ɗan Najeriya ne, sai zaɓi kamar Najeriya misali, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa za ta tambaye ka wannan wifi kenan, sai ka taɓa kamar skip, sai ka taɓa kamar haka.
Ina so ka sani bacin ka gama yin aikin za ta baka fuska kamar haka, ma'ana ba ta wuce da kai ba, za ta ce da kai to protect wannan your phone, please connect to a wifi network da sauran abubuwa da cewa sai ka saka wannan wifi ɗinka sannan wannan aikin zai wuce da kai. To in ka ga haka kaka samu damuwa, saboda haka zan koya maka yadda zaka gyara wannan waya insha Allah.
Bayan ka riga ka gama aikin, To kaga suka zo suka cire wayar taka daga jiki. Kaga yanzu sai za ka ga tana cikin com ɗin da sauransu. To abin da aka sai kuma mai da wayar a karo na biyu, sai ka zo ka searching Qualcomm misali. Bacin ta za ka zo ka sake yin scanning na port kenan, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to sai ka zo gun da aka ce da kai daman already baka fita daga cikin page ka ba, kana inda kake. To sai ka taɓa kamar haka. Ga wani gun an ce da kai FRP method 1 ɗin, kuna kallon sa. Ma'ana yanzu Google account ne hau kanta, dole sai ka cire shi. Kawai sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar start. Da ka taɓa kamar start button, za ka ga ta yi loading kamar da kuke kallo, za ta yi searching kamar da kuke kallo. To kaga yanzu alhamdulillah za ka ta gama cire shi. Da za ta gama cire shi da kanta, za ka ta yi rubutun ta kunna kanta. Saboda haka za mu koma jikin kyamara mu ga abin da ya faru insha Allah. Akwai lokacin da za ka kana tsaka da aikin, sai ka ga gabaki ɗaya ta wayar taka ta ɗauke gabaki ɗaya, ko ta kunna ma ta ƙi kunnuwa, saboda ba su ka gama formatting ɗin gabaki ɗaya, za ka ga wani lokacin wayar ta ƙi kawowa ko na makamancin haka. To za ka iya danne makunnarta na kamar minti 1. In ka ga bata kawo ba, sai ka kwance ta kamar haka, sai ka ɗaga ta kamar haka. Ina gaya muku halin waya ne saboda waya ce mai wahalar sha'ani. Wani mutum zai ga daga yi mata formatting ga ta ɗauke ko wani makamancin haka, ya zaton cewa ko ita wayar ta mutu gabaki ɗaya. To abin da aka nan za ka buɗe wayar kamar haka, kuna kallo ko? Sai ka buɗe ta kamar haka misali. Akwai lokacin da za ka ga sai ka gama mata aikin gabaki ɗaya, sai ka yi ta kawo ta ƙi kawowa. To ina so ka sani tana yin irin wannan abun wani lokacin. Sai ka zo sai ka buɗe ita cikin wayar kamar haka. Kun ga za ku ga a ciki, za ka ga akwai wayan batirin ta a nan gurin, akwai wayan batirin ta a nan kenan. Kun gani ko? To ko abin da aka suka sa farce kawai suka ɗage wayan kamar haka, wayan batirin wannan kenan. Sai ka ɗage shi kamar haka. Kaga ka ɗage wayan, ka gani ko? Kaga ka ɗage wayan da kai, kun gani ko? To kawai sai ka sake mai da shi, sai ka danne. Kawai ka mai da notin ta, sai ka ɗaure shi. Da ka ɗaure, kana zuwa kana sake danne bolin guda biyu na ƙarowa da ragewa, za ka ga ita wannan wayar ta sake hawa jikin kwamfutar ka, ka aikin ka kai tsaye. Saboda haka ina gaya muku ne saboda halinta ne da na sani cewa wani lokacin kana iya yin aikin, kana cikin aikin ta ɗauke gabaki ɗaya, kaga ta ƙi kawowa. To in kai mata haka ta kawo insha Allah.
To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, gashi yanzu mun gama aikin namu, ta bata ɗauke ba. Wannan kawai na kwatanta muku ne saboda wani lokacin tana iya ɗaukewa, to shi sa na muku bidiyo saboda in ta ɗauke ɗin kusan inda za ku yi mata. Saboda haka za mu koma mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Yanzu gashi kana gamawa, tana gamawa ita wayar da kanta za ka ta kunna kanta. Saboda haka kun ga yanzu ta kawo kenan. To abin da aka yi, sai ka cire cable ɗin haka daga jikinta. To aƙalla ba gasara ba za ta sake kamar minti 5 tana searching. To amma kasancewar mu yanzu muna bidiyo ne sa za ku ga ta wuce da wuri. Sai ka taɓa kama continue, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, za ta tambaye ka cewa wannan original wannan option kenan, ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To anan gwan sai mu zaɓi kamar Najeriya. Ya danganta da wanda ya baka aikin waya, ɗan ƙasar ku ne, ɗan Najeriya, ɗan Nijar ne ko ɗan wani guri sauran, sai ka zaɓi ƙasar su, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar next. Bacin ka taɓa, kun ga da za ku ga wannan kalmar skip ɗin baki ya fito, ko da ka taɓa ba ta wuce da kai. To amma za ka ga muna taɓawa yanzu gashi za ka ta wuce da mu. Sai mu taɓa kamar continue, sai mu taɓa kamar haka. Sai mu taɓa kamar wannan kibiyar, kuna kallo, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar, ba sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar skip, saboda yanzu ba su password za mu seta ba. Sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar get start. To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu haka yanzu wannan wayar tamu ta buɗe. To wannan aikin yanzu haka muna yin sa ne a 1,500. In kuma ka ga dama ka yi mutum shi ne a 1,000, saboda yanzu kasuwa ta canza gaskiya, ba kamar nake ba da shawarar cewa 500 kowa da sauransu ba, saboda yanzu abubuwa sun canza. Ina iya faɗan farashi kuma daga baya kaga abubuwa sun canza. Saboda haka to yanzu dai gashi dai mun cire waya a gaban ku. To wannan shine hanyar da ake bi ake cire wannan waya ta Oppo A57. Ina fata bidiyon ya muku amfani.